196. Ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, qalat, tace, kanat fi Barirata thalatha sunanin, wato akan Barira sunnoni guda uku sun tabbatu. Huyirat ala zawjiha hina u'tiqat, an ba ta zaɓi akan mijinta yayin da aka ‘yanta ta. Wa uhudiya laha lahamun, ta yi kyautar nama. Fadakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, wal burmatu ala nari, tukunya kuma tana kan wuta. Fada'a bi ta'amin, manzan Allah sai ce a kawo abinci. Fa ata bi khubzin wa udumin, sai aka zo da ainihin gurasa da miya, min udumil baiti, daga miyar gida. Faƙala, sai babban annabi ya ce, alam aral burmata ala nari fiha lahamun, wai shin ban ga nama ba ne a cikin tukunya akan wuta? Na ga an zubo min abinci amma ban ga da naman ba. An ji? Faƙalu, sai matan annabi suka ce, bala ya Rasulallah, haka ne ya babban manza, ya babban ma'aiki. Zalika lahamun, wancananka naman nan da ka gani, tusaddiqa bihi ala Barirata, da aka bawa Barira sadaka da shi. Fakarihina, sai muka ƙi, an tut'imaka minhu, mu ciyar da kai daga wannan nama. Faƙala, sai babban annabi ya ce, huwa alaiha sadaqatun, ai a wajenta yake sadaka, wa huwa lana minha hadiyya, mu kuma kyauta ta ba mu. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai babban annabi ya ce, alwila'u, an gani ko, liman a'ataqa. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam fiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Barirar, alwila'u, jibinta, liman a'ataqa, da wanda ya yanta, shine jibinta take kansa. To akan Barira an samu abubuwa guda, wato guda uku. Na farko, da ba a san da haka ba, amma yanzu an gane, idan mace baiwa ce, ana ji na, tana auren bawa, baiwa tana auren bawa, sai aka ‘yanta ta. To yanzu tunda an ‘yanta ta, to tana da zaɓi, ko ta zauna da mijin ko kuma ya rabu da ita. An ji? Kafin Barira wannan sunna ba ta zo ba, kuma wannan sunna ila yawmil qiyamati. An ji? Abu na biyu, a Barira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kanta, lokacin da aka bata aka ce ta fanshi kanta, ta zo ta gaya wa Nana Aisha. Nana Aisha ta ce to ta je ta gaya musu za ta saya, za ta saye ta. Da ta je ta gaya musu, sai suka ce akwai sharaɗi. Menene sharaɗin? Suka ce sharaɗin shine idan sun sayar da ita, jibinta al'amarin yana hannunsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwila'u liman a'ataka, a'a, wanda ya saye ki ya yanta shine jibinta. An san jibinta? Yanzu misali in za ka yi aure, ai akwai majibantanka, haka ne? Waɗanda za ka je ka gayawa, waɗanda za su shige ma gaba, ai akwai su ko? To idan ya zamana an zo an yi an yanta bawa, to waye zai zame mar wannan? Da wa zai jingina kansa? Zai jingina kansa ne dawa? Da wanda ya yanta shi. An ji? An fahimta? Yadda na ta gaya ma, sai na tambaye ka.
Kashe mana wannan. An ji? Saboda haka wannan.